Nasara!
APC!
Nasara!
Nasara!
APC!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ma'ajin jam'iyyar mu, Madawaki, wanda mun kai sani da IBB ko Turnuku. Mai girma wanda ke wakiltar Emiyan Anka, masu girma a hakiman wannan hurumin, masu girma manya-manyan baƙi, ciyamoma hadde na fati ɗin APC na Anka, da masu girma tsohon ciyaman na Anka Local Government da mukarrabansa, masu girma abin da wakilan fati ɗin ko kuma campaign committee ɗina da suka halarta nan, masu girma 'yan jarida maza da mata da 'yan media, assalamu. Wato wani lokaci idan ka fuskanci irin wannan taro, kakan ji nauyin faɗin wasu abubuwa saboda murna. Amma ina tabbatar maku, kamar wadda jawabai suka gabata, kusan duka abubuwan da na so in faɗa, wallahi an riga an faɗe su, har dai jawabi magana. Na so in ɗan yi magana sosai akan dalilin da ya sa muka zaɓi wannan titi. Sai ga shi Madawaki ya zo ya faɗa. Babu abin da wani lokaci in kana hira da mai gida, abin da a cikin rayuwar shi akwai abubuwa da yawa, har dai ayyuka da ya so ya yi kafin wannan lokaci. Kuma wannan yana ɗaya daga to bugu da ƙari, lokacin da na tuntuɓe su, ni ce gashi gashi abin da ke gudana a majalisa, wallahi ba abin da ya hito musu sai bata ganin wannan titi. Saboda haka ba abin da za mu yi sai dai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da shi kuma shugabanmu, His Excellency Dr. Abdulaziz Yari, da yake koyaushe yana da ƙudurin da ya ga ya kawo ci gaba ga a cikin project ɗine suna nan a cikin Mafara, waɗanda koyaushe yana faɗi, kuma wallahi yana cikin ƙudurinmu. Insha Allah ba zan faɗe su ba, da yake komi shi Allah shi ke shi, amma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya faɗi nashi. Idan za ku tuna, lokacin da muka je gabatar da tallafi, na yi magana da cewa akwai ayyuka da yawa. Ba da daɗewa ba, shekaran jiya na faɗa mai, na mai albishiri da wani abu, ba zan faɗe shi ba sai an gan shi. Kuma da nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za a gan shi. Saboda haka ba abin da muke fata yanzu shine koyaushe don Allah da Annabi, kamar wanda aka yi magana, kamar wanda aka yi magana
Mun taho Boris.
Don Allah da Annabi, abin da muke so shi a yi haƙuri. Ba rashin kula ba ne. Ɗaya daga cikin dalilai shine Allah bai bamu gwamnati ba. Inda Allah ba mu gwamnati, da karan kaina ni ina jin kafin ma in ji wani ya buga mani. Yanzu kun lura, mu ne ciyaman na local government ga party ɗinmu, mu ne kwamishina na local government ga party ɗinmu, mu ne chairman na party ga party ɗinmu Anka Talata
Chairman na local government.
Da kansiloli da
Da chairman dan majalisa na jiha.
Ba abin da za mu cewa shine kamar wadda Madawaki ya ce, don Allah a ƙara yin haƙuri da ya mana addu'o'i cewa mun yi abubuwan da lalle za a ce ƙara da an kai. Kuma irin waɗannan abubuwa, in ba addu'a ba ma, wani lokaci sai ka dabuce ka rasa abin da za ka yi. So muna fatar Ubangiji Allah, wadda mun ka fara wannan aiki din.
Ubangiji Allah, Allah ya sa ƙudurorinmu, ƙudurorin mun gabatar da su ga al'umma.
Allah ka sa.
Kwanakin baya mun lalle muna nan da wannan ƙudurin cewa za mu taimaka musu, kuma wasu su suna nan, amma ba zan so in ce ku zo ba ku ko kuma ƙudurori ne insha Allahu na alheri da za su zo ga samarinmu.
Masha Allah.
Saboda haka, don Allah da Annabi, kamar da an kai an kai abin nan maganganu sun ka gabatar, ina roƙonku ko yaushe ku dibi a shugabanninku da fuskokin alheri. Wani lokaci abin da ka bi da mutum sai ka ga ya bi shi. To ba mu fata haka. Kuma duk wasu abubuwa da kuke ganin suna yanzu, iyaka wata ɗaya da mun ka fara implementing budget ɗin da ya fara.
Allah shi riƙa maka.
Allah shi riƙa ma.
A daidai.
So, can abin da ya hito lokacin abin da ya gabata gaba ɗaya kamar ba da mu ake yi.
Rai ba bajan da ba naka ba ne.
Allah shi riƙa ma.
Faɗi wasu abubuwa ba, amma har gobe, har gobe yan majalisar da na gabata Nasu ne, kuma ana gabatar ma daga yanzu an riga an ja layi.
Bajet ɗin mawaƙi ne.
An ce zai jin turanci.
Namu ne insha Allahu, namu ne yanzu za su ne gaba gaba. To da nan zuwa dan wani lokaci insha Allahu za mu ga waɗannan abubuwa da sun ga.
Cikin ka PhD. Allah kare ka, dakta.
Abinda ya rage shine zan ce, ko da yake ba ni zan yi godiya ba, amma dai zan ce na ina godiya da aka tare mu nan haka.
Allah shi riƙa ma.
Ba wanda ma ya tsammani mu ga wanda ma da wani abu da ya gudana na rashe-rashe da an kai yanzu, kamar da aka gaya mana da taron ina jin
Sai ya wuce.
Zai wuce misali. So muna godiya, muna godiya wanda Allah haɗa muna.
Kai ku gida lahiya.
Ubangiji Allah shi mai da mu gida lafiya, kuma da annan Ubangiji Allah shi zaunar da ku lafiya. Fatar duk abin da annan Allah shi tabbatar da alheri. Ko yaushe na ta magana, idan har na yi don Allah da Annabi, muna da shugabanni waɗanda ana iya gaya musu, insha Allah za mu gyara, za mu gyara. Na biyu kuma, in dai an yi na yi muku wani abu wanda ba daidai ba bisa ga tahiyar ga ta yanzu, ina roƙon don Allah da Annabi a yahi.
Mu yahe ma ba sai ka wadi wasu.
Insha Allah za mu diba abin da ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.